Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarorin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta cimma a gurin da ya sayo wasu sabbin ingantattun makamai wanda ya firgita ƙasar ta Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS. Yayin da dai ƙungiyar ECOWAS take lalube da ganin hanyar da ya dace a bi domin ƙasashen guda uku su dawo cikin ƙungiyar nata, sai kuma ta ga Nijar ɗin tana ƙara samun ci gaba da kuma samun ƙara wasu samun sabbin makamai daga wasu ƙasashe. Za dai ku ji irin ingantattun makamai da ƙasar ta Nijar ta samu nasarar sayowa a ƙasar ta Turkiya da kuma ƙasar ta Rasha. Ha kuma zalika dai masu sauraro, za dai ku da takaddama ya sake ɗaukan zafi tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma binciken da ƙungiyar ta UNDP suka ce za su gudanar a ƙasar ta Nijar. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ke yunkurin ganin sun dawo da Nijar da Mali da Burkina Faso cikin su, kamar yadda Bola Ahmed Tinubu yake baiwa ƙungiyar ta AES haƙuri da su taimaka su wargaza ƙungiyar tasu su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Amma masu sauraro, kafin da mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP wanda shugaban ƙasar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ke ci gaba da jarragamancin shugabancin ƙasar, yayin da shi kuma tsohon shugaban ƙasar ko kuma mu ce hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum har yanzu dai kenan a tsare a gidan a fadar shugaban ƙasa, wanda kuma har kawo yanzu dai bai samu damar shakar iskar yanci ba. A halin da ake cikin kuma ana yunkurin ganin an yanke masa hukunci a bisa daidai da laifukan da ya aikata. Ƙasar ta Nijar ta ci gaba da haɓaka tattalin arzikinta, kuma kazalika ta ci gaba da faɗaɗa harkokin tsaron nata, yayin da dai gwamnatin ƙasar ta Nijar suka samu nasarar siyo wasu sabbin ingantattun makamai daga ƙasar ta Turkiyya da kuma ƙasar ta Rasha, wanda a halin da ake ciki dai wasu makamai da aka siyo daga Rasha da kuma ƙasar ta Turkiyya sun samu nasarar halatta zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, yayin da dai suka sauka a birnin na Yamai, wanda kuma jim kaɗan dai gwamnatin ƙasar za ta bayyana irin waɗannan ingantattun sabbin makaman da suka samu nasarar siyowa domin ganin an haɓaka tsaro da kuma ƙara bunƙasa tattalin arziki da kuma haɓaka tsaro a yankin na Sahel. Gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani sun sha alwashin cewa za su kare al'ummar ƙasar su, kuma kazalika za su kare dukiyoyin ƙasar tasu. Hakan ne dai ya sa dangantaka yake ya ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen guda uku, wato Nijar da Mali da Burkina Faso. Sai dai kuma can ƙasar a nata ɓangaren ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Benin har yanzu dai suna ci gaba da baƙin ciki da irin yadda da kuma kyashi, musamman ma irin yadda Nijar ɗin ke samun ci gaba da dama, musamman ma ta fannin samun ingantattun makaman yaƙi waɗanda su Faransa gani suke bai kamata a ce Nijar sun mallaki wa'innan makaman yaƙin ba, amma kuma sai aka ƙasar ta Turkiya da kuma ƙasar ta Rasha sun sayarwa da Nijar wa'innan makamai. Hakan ne dai ya sa Faransa take cike da bakin ciki, amma kuma ta rasa yadda za ta yi. Sai dai kuma har yanzu dai ana ci gaba da zargin Faransa da haɗa kai da ƙasar ta Benin domin turo wasu dakaru domin ganin sun zo Nijar sun far mata da kuma baiwa 'yan ta'adda horo, wanda dai a bisani ma har da gwamnatin ƙasar ta Najeriya, inda gwamnatin Nijar take zargin gwamnatin ƙasar ta Najeriya da ba 'yan ta'adda da kuma makiyan ƙasar ta Nijar matsuguni. Sai dai kuma gwamnatin Najeriya ta fito ta karyata akan cewa ita bata ba mu wasu 'yan ta'adda da kuma makiyan ƙasar ta Nijar matsuguni a ƙasar ta Najeriya ba. Sai dai kuma har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Nijar tana ci gaba da takatsantsan, musamman ma da ƙasar ta Benin. Haka kuma zalika dai cece kuce da UNDP kan binciken tsaro a jamhuriyar Nijar, sabon cece kuce ne ya taso kan matakin hukumomin mulkin sojan ƙasar na haramta wa hukumar UNDP bincike kan yanayin tsaro da ta ƙudiri aniyar gudanarwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A yayin da wasu 'yan ƙasar ke ganin hukumar ta UNDP na da wata manufa ta daban da take son cimma a binciken nata a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sai dai wasu kuma a nasu ɓangaren wasu kuma na ganin gwamnatin sojin ba ta son 'yan ƙasa da duniya su san irin barnan da Nijar ta fuskanta a fannin tsaro a tsawon shekara ɗaya na mulkin sojin. A yayin da kuma wasu ke ganin cewa tabbas gwamnatin Nijar ba ta so UNDP ta tona mata asiri ne sakamakon irin mummunan barna da aka yi tun lokacin da Abdurrahman Tchiani ya zama shugabancin ƙasar. A cikin wani sako da ministan cikin gida ya aika wa gwamnonin jihohi bakwai na Nijar da kuma na birnin Yamai, ya sanar da su cewa ya samu labarin hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato PNUD ko kuma UNDP ta soma gudanar da wani bita da kuma auna girman matsalar tsaro a faɗin ƙasar ta Nijar. Ministan cikin gidan ya ce wannan bincike haramtacce ne Don haka ya umarce su da su ɗauki duk matakan da suka dace domin hana hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato PNUD gudanar da wannan aiki nata. Ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta Nijar bata bayar da wasu dalilai na ɗaukar wannan matakai ba, sai dai tuni wasu daga cikin masu goyon bayan mulkin sojin irin su Malama Falmata Tayata ƙungiyar MCsu ta ce sun fahimci matakin magabatan nasu wanda ta ce yana akan turba. Falmata dai ta ce cewa tabbas matakan da hukumar mulkin gwamnatin sojan suka ɗauka na Nijar tabbas abu ne wanda yake kan turba, domin bai kamata a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ringa yi wa fannin tsaron ƙasar ta Nijar karan tsaye ba. Wannan mataki da aka ɗauka kan hukumar raya ƙasa maganinta kenan, saboda munafunci da suka saba yi a Nijar shine suke so su yi a yanzu. Kowa ya sani a Nijar kuɗi suke bayarwa a yi zaɓe, ko da lafiya ko babu, ko akwai tsaro ko babu, su ba abin da ya sha musu kai ba ne. Su abin da ke damu a gudanar da zaɓe a yadda suke so, su kuma su zo su ci gaba da cin karensu babu babbaka. Sannan hatta 'yan ta'addan da ke damun mu, su da kansu ne turawan da ke cikin irin waɗannan ƙungiyoyi suke ba su kuɗi, kuma kazalika su ba su makamai don su zo su yaƙe mu, don saboda arzikin ma'adananmu, saboda arzikinmu. To wanda suke sawa suna yi mana ingiza mai kantin ruwa su yi abin da suke so, to babu shi a yanzu. Kamar yadda Falmatan ta bayyana akan cewa tabbas gwamnatin ƙasar ta Nijar matakan da suka ɗauka kan Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hana su yi wa arzikin nasu kutse, hakan fa abu ne wanda yake kan turba. Amma tabbas wasu 'yan ƙasan ba za su taɓa fuskantar hakan ba sai nan gaba, domin tabbas Majalisar Ɗinkin Duniya ta PND suna so su yi amfani da wannan daman ne domin bayyana kan cewa Nijar ta samu nakasu a gefen fannin tsaro, domin su ƙara tayawa da 'yan ƙasa hankali har 'yan ƙasa su fara, domin su babban burinsu shine su ga 'yan ƙasa su yi wa gwamnatin soji bore, su ce cewa su ba su buƙatar gwamnatin soji sai mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai kuma Falmata ta ce cewa lokaci ya riga da ya ƙure, domin fa ɗan zaki ya girma, kuma kazalika ƙauyawa sun waye, domin Faransa dai tana yi wa al'ummar ganin, tana yi wa ƙasar ta Nijar kaman ganin ƙauyawa ne. 'Yan Nijar sun ce cewa a je a haka su ƙauyawa ne, amma yanzu kuma lokaci yayi da sun waye, kuma kazalika sun fara gano cewa tabbas akwai tarin ɗimbin arziki a ƙasar tasu. Sai dai wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da da dama masu adawa da mulkin sojin Nijar ke zargin sa da ɓoye wa 'yan ƙasar alƙalumar koma baya da Nijar ke fuskanta a fannin tsaro a shekara ɗaya ta mulkin soja da rahoton UNDP ɗin ke iya bankaɗowa, wanda dai masu goyon bayan mulkin Bazoum gani suke fa kawai kamar gwamnatin CNSP tana tsoro ne saboda kar rahoton UNDP ka iya bankaɗo irin mummunar ta'asa da kuma aika da aikata a fannin tsaro a matsayin shekara ɗaya da sojojin suka ɗiba suna mulki. Sai dai abin jira a gani a nan gaba shine ko gwamnatin ƙasar ta Nijar da hukumar ta UNDP za su tunkari juna domin samun fahimtar juna a nan gaba kan batun wannan bincike wanda ke da cikin ayyukan da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ke aiki da su wajen fitar da tartibin ƙasashen duniya a fannin ci gaba da ƙasa da ta rayuwar ɗan adam a kowace shekara. Alƙaluman da a baya rashin siyasa suka sa hukumar ke ɗora Nijar a matsayin ƙasa ta kutal a duniya. Wanda kuma gwamnatin Nijar dai har yanzu dai sun ce cewa suna iya nasu bakin ƙoƙari domin ganin cewa sun ceto ƙasar ta Nijar daga fasa gurbi da kuma gurɓatattun shugabanni da kuma masu son cin moriyar arzikin ƙasar ta Nijar. Domin dai Nijar ta kasance tana ɗimbin tarin dukiya, amma saboda gurɓatattun shugabanni hakan ne dai ya sa su karar kansu 'yan Nijar ba san iya adadin dukiyar da Allah ya shimfiɗa a cikin ƙasar tasu ba, sakamakon gurɓatattun shugabanni kuma kazalika suna ɓoye irin tarin dukiya da Allah ya hore a ƙasar ta Nijar, ba sa so su ga 'yan ƙasa sun fuskanci ma me ke faruwa a cikin ƙasar. Don haka lokaci yayi da sojoji suka ɗauki ɗamarar kawo sauyi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma har yanzu dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu har yanzu dai ya ce cewa yana ci gaba da ƙara roƙon ƙungiyar ta AES da su ajiye ƙungiyar su a gefe su dawo cikin asalin tsohuwar ƙungiyar tasu domin ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa da kuma ci gaba da gudanar tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel baki ɗaya kamar yadda aka saba yi tun a can baya. Yanzu dai an zuba ido a ga shin gwamnatin Nijar da na Mali da na Burkina Faso shin za su karɓi roƙo da kuma irin kiranye-kiranye da shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS wato Bola Ahmed Tinubu da yake ya sake yi musu, shin za su amsa kiran ne domin dawowa cikin ƙungiyar tasu ta ECOWAS ko kuma a'a za su ci gaba da zama ne a cikin ƙungiyar tasu ta AES.